Shikenan, sai na juya, sai na yi gida a wurin. Yanzu ga gida nan tafkeke mai hawa biyu. Makwabcin ɗaya ɓangaren kuma shi ma sai tafkeken gida, gidan sama. Yan sai aka sa filin shi ɗan tsikon nana a tsakiya. Don haka yanzu yana ta gayyatowa ne a zo a sai filin. Duk wanda ya zo sai ce, "A to, amma ai kai masu wannan gidan ya kamata ka kira su sai wannan filin." Ai sun ƙi siye, sun ce ba za su siya ba, sun ƙi siye, ba za su siya ba. Ɗaya kenan, ba za su siya ba. Amma ka lallashe su, don yanzu filin nan naka in miliyan 1 mutum ya siya, to in dai yana so ya zauna cikin mutunci, shi ma sai dai ya tada gini sama. In ba haka ba, yadda aka kai ne a ƙasa, ba za ka ga rana ba, ba za ka ga haske ba, ba za ka ga iska ba, ba abin da zai zo maka. Sannan duk wani wanke-wanke kai ne zai, duk wani kashi kai ne zai gangaro ta kanka, sannan ya tafi ƙasa. Yes, ka duba, saboda rashin wayewar kai an yi amfani da shi, an yi mai mugunta. Yanzu haka yana gini, ginin ya tsaya, yana buƙatar ruwa a jallo. Waye zai sai wurin? Ya rasa wanda zai siya. Ya je ya turo waɗannan, ya turo waɗannan, ni kuma na ce ba ni da buƙata. Yanzu je ka ga inda muke gina firamare ta maza, ka je ka ga wani abin dariya. Fili ne mu muka ce za mu siya. Mai filin ya ba dillalai, dillalai sai suka ce mishi filin shi ba zai wuce miliyan 3 ba. Ya ce a dai kawo mai miliyan 4. Aka cakusa, aka cakusa, to su dai miliyan 3 za su samu. Wace a to sun sanni da shi. Sai suka je sai suka tsaga filin biyu, sai suka siyan min da rabi miliyan 3. A gabana suka sa mai kuɗi a cikin account.